بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, wanda yau ɗin ita ce ranar 4 ga watan 9 watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1443. Yau ita ce ranar 5 ga watan 4 shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara da yake gudana a wannan masallaci. Kafin mu ci gaba, akwai littafai ga sunan, kowa ya kallo su. Ina ganin kowa ya gani ko? To mafiya yawa duk wanda yake bibiyan tafsiri na Alƙur'ani na bana zai ga ana bin majalisi majalisi irin wannan ana ba da wannan tafsiri, wanda wannan fassara Alƙur'ani ne da Hausa mujalladi shida, mujalladi shida kamar yadda za a iya gani, wanda babban malamin musulunci a wannan ƙasa, Profeso Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, shi ya wallafa wannan littafi. Allah ya saka masa da alkhairi. A dai fannin tafsiri ɓangaren wanda aka yi da Hausa, to dai wannan shine yanzu mafi fitowa wanda ɗalibai ire-ire na za mu amfana. To wannan littafi da muka gani, wani bawan Allah ne ya yi ƙuru ya saye shi, ya sa ana rabawa masu tafsiri a masallaci. Wanda wannan tafsiri a gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello shine ya saye shi ya bayar a raba masallatai ga masu yin tafsiri. Abin da ya sa muke yin sa a fili saboda dalilai guda uku. Dalili na farko, waɗanda aka ba su bayar idan an gani an san sun bayar, kaga wannan zai taimaka a san cewa sun isar da sako. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu, mu abin alfahari ne a wurinmu musulmi ya damu da addinin musulunci. Mu muna murna da wannan, kar mutum ya riƙa nesa ta kanshi da addini, ba mu da abin da ya fi addini. Dalili na uku, shi wanda ya ba da wannan alkur'anai yana neman addu'a a wajen musulmi cewa yana neman shugabancin ƙasa, in zai zama alkhairi Allah ya bashi, idan ba alkhairi ba ne Allah ta'ala ya canja mai da mafi alkhairi. Ni dai na ji daɗin wannan kalma. To muna masa addu'a, in alkhairi ne Allah ya bashi, idan ba alkhairi ba ne Allah ya kawo mana mafi alkhairi. Su wannan dangane da wannan littafin kenan. Haka kowa idansa ya gani kuma al'umma ta shaida an abin nan. Wanda yake bukatan aro ya karanta sai ya riƙa zuwa wajena a ƙwarai. To Allah ya taimake mu. Kamar yadda yan uwa za su gani, wannan littafi ne na addini. Allah ya saka musu da alkhairi, da marubucin da waɗanda suka raba da duk wanda su kuma suka yi aikin kawowa, duk Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa ya amfani mu duniya da lahira. To wannan kenan. Za mu ci gaba da karatu.
A aya ta 220 a cikin Suratul Baqara. Malam ya karanta mana jiya, amma yau muna so ya sake maimaita mana insha Allah. Fi duniya wal akhirah.
بسم الله الرحمن الرحيم. في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى. قل إصلاح لهم خير. وإن تخالطوهم فإخوانكم. والله يعلم المفسد من المصلح. ولو شاء الله لأعنتكم. إن الله عزيز حكيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa yas'alunaka anil yatama. Wancan duk an yi bayani jiya ko? Mutane suna maka tambaya ya kai Annabi Muhammad, suna tambayan ka dangane da marayu, wanda wannan aya mun ji bayani jiya cewa za ta yi bayani ne akan wa? Akan marayu. Tambaya ta farko da za ta zo zuciyata kuma ta zo zuciyarka, wane ne maraya? Ko? Yawa, don ka san za ka ga mutum tiƙeƙen ƙato sai zo ya ce maka wallahi ni maraya ne, ban ci abinci ma yau da safe. Ƙato da shi ba, ɗan shekara 30 girɗeɗe, wai shi maraya ne. Malam, kai ba maraya ba ne. Ana ganewa? Yawa, don ba ka da iyaye bai nuna kai maraya ba ne. Yanzu wanda ya shekara 30 ƙarshe ya fi ka ƙarfi, ya zo ya ce maka wa bai karya ba, shi maraya ne, ka taimake shi saboda Allah. Kaga wannan bai san waye maraya ba. To wane ne maraya? Alladhi yamutu abuhu, alyatimu alladhi yamutu abuhu. Maraya shine wanda ubansa mahaifi ya rasu. Ana ganewa? Wal ajiyu alladhi tamutu ummuhu, wanda mahaifiyarsa ta rasu shine al ajiyu. Kaji yalwan yare ko? Mu kawai maraya maraya ke cewa ko uwa ko uba, duk me ake cewa maraya? Shi balarabe yana da bambanci, akwai alyatimu, akwai al'ajiyu, akwai kuma allatim alladhi yamutu abawahu, wanda ya rasa iyaye gaba ɗaya shine allatim, ba uwa ba uba. Ana ganewa? Yawa, bambanci, alyatimu uba kawai ya rasa, al'ajiyu uwa kawai ya rasa, allatimu ya rasa uwa ya rasa uba. Ana ganewa? Kaga wanda ya samu kanshi a haka ya gamu da jarabawa. Faqad arrafa al-fuqaha al-yatima bi annahu man mata abuhu wa huwa sagir. Malaman shari'ar musulunci sun ba da ta'arif, definition na maraya, suka ce shine wanda mahaifinsa ya mutu yana ƙarami ko yana ciki. Ana ganewa? Wanda mahaifinsa ya mutu yana ƙarami, me ake kiransa? Maraya. Lam yablughul huluma, bai kai mafarki ba. Duk wanda ya rasa uba kafin ya balaga sunansa mai maraya. Idan ya balaga sunansa mai zaman kanshi. A kware kuwa zaman kanshi yake, ba maraya ba ne. Ko abincin marayu za mu ba da, to banda baligi, dan ba maraya ba ne. Kuna ganewa? A fahimci abin a babi na karatu. Wanda ya rasa mahaifinsa wa huwa sagirun lam yablughil huluma, bai fara mafarki ba. Saboda me? Mafarki shine mafi girman dalilin balagar ɗa namiji, a yayin da fara al'ada shine mafi girman alaman balagar ɗiya mace. Ana ganewa? Namiji ya mafarki ya kwanta da mace har ya fitar da maniyyi a jikinsa, shine mafi girman alama da ke nuna cewa wannan ya balaga. Duk hukuncin da Allah ya sako da shi ya hau kansa, kuma an buɗe masa fayil na lada da na zunubi. Haka ita ma ɗiya mace, daga ran da ta fara ganin jinin al'ada, to ran nan sallah ba nafila bace a wurinta, dole ne. Ana ganewa? Ta isa aure, ta balaga. To kaji. So don haka an samu hadisin Hanzala Ibnu Hazim al-Hanafi, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yutma ba'da ihtilamin. Annabi ya ce babu maraici bayan mafarki, babu maraici Bayan mafarki. Bi ma'ana duk wanda ya mafarki ya fita daga sahun marayu. An gane magana? Babu maraici bayan mafarki. Sannan wala yutma ala jariyatin idza hiya hadat. Ba maraici akan budurwa ko akan yarinya idan ta fara jini. Jama'a, mun fahimci maganar? Ba maraici akan ɗa namiji daga radda ya fara mafarki, in ji manzon Allah. Ba maraici akan ɗiya mace daga radda ta fara al'ada, in ji manzon Allah. Kaga ai magana ta riga ta wuce ko? Tunda an samu bayani daga tushe. Daga ina? Daga gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisi Imam Al-Albani ya fitar da shi cikin Silsila a Sahiha, hadisi na 3180. Kamar yadda hadisin isnadin sa mai kyau ne. An samu wani hadisin daban daga Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Aliyu dan uwan manzan Allah, sirikin manzan Allah, yake cewa hafiztu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na haddace wani karatu daga wajen manzan Allah. La yutuma ba'da ihtilamin, la yutuma ba'da ihtilamin. Yace ina ji Annabi yana cewa babu maraici bayan mafarki, wala sumata ta yaumin ila laila, ba barci wanda ake yi na wuni guda, abin nan shiru, afwan, mutum ya yi shiru tun da safe har dare. Wai wani azumi ne suke haka, tun da safen kai magana sai dai mutum ya maka haka, wai shi baya magana. Wata al'ada ce ta jahiliya. To sai Annabi ya ce ba ta a musulunci. Yanzu mai muke so mu fahimta? Duk yaron da ya balaga ba maraya ba ne, haka ne? Duk yarinyar da ta balaga ba marainiya bace. Eh, hadisin yana cikin Abu Dawud, hadisi na 2873. Imam Nawawi ya fitar da shi cikin Al-Azkar, hadisi na 500 da isnadi hasan. Sannan yana cikin Mukhtasar al-Maqasid na Imam Zarqani, hadisi na 1207. Islahu amwalil yatama. A cikin wannan aya Allah ta'ala ce qul islahu lahum khairu, ko yi wa marayu gyara a cikin dukiyarsu, kula da rayuwarsu, Allah ya ce shine alkhairi, shine me alkhairi. To ya za a yi a kula da dukiyar maraya? Shi yasa shari'ar musulunci take da daɗi. Shari'ar musulunci ba, duk da an riga an goga mata fenti a zukatanmu. Eh, abin da ake gwada mana da an yi maganar shari'ar musulunci, misali uku ake kawowa: kashe wanda ya zina, yanke hannu ga wanda ya sata, sai filla kai. Ba shi ne misalin da ake kawowa ba saboda zalunci. Wanda yake ba da wannan a matsayin shari'ar musulunci bai wa shari'a adalci ba, domin duk wanda ka gaya ma wannan dole ya tsorata. Duk wanda ka gaya ma filla kai, jama'a, filla kai wasa ne? Eh, yanke hannu wasa ne? Amma abin da ake faɗi kenan kawai. Kai ka ce waɗannan abubuwa uku su ne shari'ar musulunci. Abin ba haka yake ba. Shari'ar musulunci ta zo da tsare-tsare wanda duk duniya babu inda ake da irin wannan tsarin. Duk duniya, hatta waɗanda suke da kyakkyawan tsari a ƙasashensu sun kwafa ne daga musulunci. Duk da ba su son musuluncin, ba su yin musuluncin, amma suna ɗaukan tsare-tsaren shi don su samu nasara. Jama'a, kun gane magana? Daga cikin tsare-tsaren da musulunci ya kawo, ba wai marayu kaɗai ba, hatta ɗan da aka tsince shi a bola, a ƙa'idar musulunci ba a yadda shi. Ana gane ma? Ɗan tsuntuwa. Yanzu da za a tsinci yaro a bola, menene tunaninmu game da yaron? Ba ku bani amsa ba. Ana ganin cewa ɗan zina ne, an haife shi an yadda shi ko? To baka isa ka faɗa haka ba. Idan ko ka faɗa haka, sai ka kawo inda aka yi zinar, ka kawo wurin a gani. Duk wanda ya ce ɗan zina ne, ya kawo inda aka yi zinan, ko ba ka ba? Eh, zan sauƙi ya zo da bayanai. Idan ko ba a samu haka ba, yaro sunan shi Abdullahi. Me sunan shi? Bawan Allah. Idan ka karanta littafin Minhajul Muslim na babban malami Abubakar Aljazairi, Allah ya ji kansa, yake cewa Ahkamul laqit, musamman yayi babu ahkamul laqit, babin da ke magana akan hukuncin yaron da aka tsinta a musulunci, tsintaccen yaro, mai hukuncin shi? Ya ce shi dai tsintaccen yaro, tiflin yujadu mambuzan fi makanin ma la yu'rafu lahu nasabun wala yadda ihi ahad. Yaron da aka tsince shi mambuzan, an yadda shi fi makanin ma, a wani wuri an ɗauke shi an yar a bola ko an yar a kwararo, la yu'rafu lahu nasabun, ba a san ko ɗan gidan wane ne ba, wala yadda ihi ahad, kuma ba wanda ya zo ya ce ɗana ne. To yanzu sunan wannan yaron tsintaccen yaro. Kuna ganewa? Ya ce to yana da hukunce-hukunce guda biyar. Bari in ga ko da ƙwara ɗaya ko biyu in ina iya tunawa. Na farko ya ce ya jibo akhdhuhu wa tarbiyatuhu. Duk lokacin da aka ga yaro a bola an yadda shi, a shari'ar musulunci wajibin musulmi ne su ɗauko yaron nan su kawo shi gidajensu su yi masa tarbiyya. Ko menene hujja? Saboda Allah ta'ala ya ce wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Ku yi taimakekeniya akan bin Allah da jin tsoron Allah. Wa li'annahu nafsun, domin wannan yaron rai ne tsararra, yajibu hifzuha, dole a kiyaye rai. Ana ganewa? Hukunci na farko, dole a ɗauko shi. Idan ni da kai muka ƙi ɗauko shi, duk mun saba wa Allah. Idan ka ɗauka ka ɗauke mun, in na ɗauka na ɗauke maka. Hukunci na biyu, in wujida laqitu fi biladin islamiyya fa huwa muslimun walau kana biha ghairul muslimin. Idan aka tsinci yaron a garin musulmai, to yaron musulmi ne kawai. Garin da musulmi suka fi yawa, a nan aka tsinci yaron, kawai musulmi ne. Ko da a garin akwai waɗanda ba musulmi ba, mu ɗauka ɗanmu ne ba nasu ba. Ana ganewa? Kawai yaro musulmi ne in dai garin musulmi sun fi yawa. Eh, hukunci na biyu kenan ko? Me hukuncin yaro? Musulmi ne. Hukunci na uku, in wuji da ma'allaki malun unfika alaihi minhu. Idan sadda aka tsinci yaron an tadda nerori da daloli kusa da yaron, za a yi amfani da wannan kuɗin a ciyar da shi, a kai shi makaranta. Wani baya son haihuwa ne, don haka ya aje mai kuɗi, ya aje yaron. Mu sai mu ɗauka mu mai tarbiyya, mu yi amfani da kuɗin. Wa illa, idan ba a samu ko kwabo tare da yaron ba, fa nafaqatuhu li baiti malil muslimin, sai a je baitul mali na musulmi a ciro kuɗi, a sai mai sutura, a sai mai abinci, a yi tarbiyyarsa. Wa illa, in babu baitul mali, fa ala jama'atil muslimin. Yanzu ciyar da yaron ya dawo kan mu musulmi, sai masallaci a tashi a zagaya a tara kuɗin da za a riƙa kai shi makaranta ana kula da shi. Tsintacce ne fa, tsintaccen yaro. Don Allah, wani addini ke da wannan tsarin? Akwai? Idan akwai a kawo. Babu, sai addinin nan na Annabi Muhammad shi ya zo da wannan tsarin. Sannan mirasul laƙiti in mata, gadon shi idan wannan yaron ya girma, shi ma ya samu kuɗi ya tara, wata rana sai ya mutu, ba mai gadon shi, bai da ɗa, bai da kowa, yadda ya zo haka zai koma. Ana ganewa? To gadon shi sai a sake ɗauka a mayar baitul mali inda aka biya mai makaranta. Ai an gane? Sai a kai baitul mali. Idan kuma ya riga ya haifi ɗa, sai ɗan shi ya gaje shi. Jama'a, mun fahimci wannan? Abu na ƙarshe na hukuncin tsintaccen yaro, idan ana nan wani mutum ya zo ya ce ɗansa ne, sai a bashi, amma in tana yiwuwa ya zama ɗansa ne. Idan wani ɗan saurayi ya zo a ce kai, yaushe ka yi aure? Tafi ka ba mu wuri. Amma idan babba ne, zai yiwu ɗansa ne, sai a ɗauki ɗan a bashi. Me yasa na kawo mana wannan shimfiɗa? Idan musulunci ya kula da haƙƙin maraya, wato haƙƙin tsintaccen yaro wanda ba a san uwar shi ba, ba a san uban shi ba, ko ina ga maraya wanda muna zaune da uban a nan, muna karatu tare, muna addini, Allah ya karɓi rayuwarsa. Jama'a, kun gane hikiman? Shi wannan ba mu san asalin shi ba, ganin sa kawai muka yi, amma musulunci ya ce mu kula da shi. To ina ga yaron da dama ɗanmu ne, muna tare da uban, Allah ya raba mu da shi, ya karɓi rayuwarsa. Ashe kaga wajibinmu ne mu kula da me? Da bayansa, iya iyawanmu. Allah ka ba mu iko. Ya ake kula da dukiyan maraya? Dukiyan maraya Allah ya sanya sauƙi a cikin al'amarinta. Sai idan kana so ka tsananta wa kanka. Shi sa Allah ta'ala da ya ce walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya so sai ya tsananta muku. Imamu Sabu ne ce ai la auqa'akum fil haraj, da Allah ya sanya ku cikin damuwa wal mashaqqa da tsanani, da sai Allah ya sa ku a tsanani. Al-Imam Ibn Kathir da ya tashi fassara wannan aya sai kawo hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, yake cewa lamma anzalallahu azza wa jalla, a lokacin da Allah ya sauke wannan aya, wala taqrabu malal yatimi illa billati
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن.
Sai ya ce hatta ya baluga.
إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Sai faɗin Allah ta'ala, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Sai ya ce waɗannan ayoyi guda biyu su ne ayoyin da suka tada wa sahabban manzon Allah hankali. Allah ta'ala ya ce wala taqrabu malal yatimi, kar ku je kusa da dukiyar maraya. Abinda aka ce kar ka je kusa, ai kaga ba a ce ma kar ka ci ba, ko kusa ma kar ka je. Kada ku je kusa da dukiyar maraya illa billati hiya ahsanu, sai ta hanya mai kyau, hatta ya baluga ashuddahu, har sai ya kai girma, ya balaga, yayi hankali. Ɗaya kenan ko? Na biyu, Allah ta'ala ya faɗi cikin suratul nisa'i ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lallai waɗanda suke cin dukiyar maraya ta hanyar zalunci, inna ma ya'kuluna fi butunihim naran, su sani ba abin da suke ci a cikkunan su sai wuta. Muna ganewa? Idan ka ci dukiyar maraya ka ci wuta. Sahabbai suka ce eh wuta, eh wuta, eh to ba da mu ba. Daga nan in talaka man kana inda hu yatimun, duk wanda yake da maraya a gidansa sai ya tashi da gudu ya nufi gida. Fa azala ta'amahu min da'ami, sai ya ware abincinsa, ya ware abincin maraya. Daga yau a yi nesa nesa. Ana ganewa? Ga abincinka ganawa, ba haɗi yau, daga yau ba haɗi, ba mu tare. Wa sharabahu min sharabihi, ya ware abin shansa daban, abin shan maraya daban. Bahaushe ce kowa kwana lafiya shi ya so. Ana ganewa? Ka zauna lafiya, kai ma akwai da za ka yi wa kanka ka zauna lafiya. Gaba ɗaya sai suka raba abincinsu. Faja'ala yafdulu min ta'amihi, idan aka dafa wa maraya abinci mudu ɗaya a gida ko rabin mudu, idan ya ci ya rage ba mai ci, haka za a bashi, ko dai ya cinye abin shi ko ya lalace, ba mai ci. Da an ce na maraya, a ban ci abincin maraya ne, ce a ba da ni ba, ni ba ni ba, saboda tsoron Allah. Yanzu ne ake faɗa kan haƙƙin maraya yanzu, wallahi jama'a. Sai ma an kana zuwa rabon gado, idan kana zuwa rabon gado za ka sha mamaki. Uwa tana a bata dukiya ta aje, wan uba ko kanin uba yana a bashi ya aje, kowa so yake a bashi. Alhali da an kyala marayan bai da yadda zai yi, babu wanda zai ɗauke shi. Ana ganewa? Wasu abubuwan sai su baka mamaki yadda mutane suke. Wannan wani ƙane na ke gaya man wannan, marayu ne a hannunsa, ubansu ya rasu, kusan duk mata ne su biyar. Shine ya ta maza ya auri uwar, domin ta maza ce, ko ba haka ba? Sai namijin gaske haka ya aure ta da ɗiya biyar. Yaya ko nan aka tsaya ai ya ishi mutum ko? Abin da zai baka mamaki, shi yake faɗe ce tun da uban ya rasu, yayyan uban da ƙannansa ba wanda ya taɓa zuwa ko silifas ya kawo ma waɗannan yara tun suna ƙanana har yanzu sun kai aure. Yanzu shi wannan da ya auri uwar, idan da kuɗi aka bar ma yaran za su yadda ya riƙe kuɗin? Amma tun da wahala ce sun bar mashi. Jama'a kuna fahimta? Sun ƙyale mashi ‘ya'ya biyar.
Shi ɗin ba dangin iya ba na baba. Malam, in ba rashin tarbiyya ba, ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, a ce ‘ya'yansa tun da ya rasu ba ruwanka da kuɗin maganinsu, ba ruwanka da kuɗin rigar sallah, ba ruwanka da sutura ko abinci, ba ruwanka da komi nasu har sun kai aure. Yanzu don Allah mai mutum zai gaya wa Allah? Yanzu da za a ce ɗan uwan naka ya dawo duniya ya ji yadda kai da iyalinsa, don Allah zai kalle ka a ɗan uwansa ko maƙiyinsa? Eh, mu gyara zukatanmu jama'a, mu gyara zukatanmu. Allah shirya da mu. Waɗannan sahabbai sun kasance suna tsoron dukiyar maraya. Duk wanda ya san yana ajiye da dukiyar maraya, nan take ruga gida ya ware abincinsa daban, abin shansa daban, abincin maraya daban, abin shan maraya daban. Idan ma wani abinci ya rage cikin na marayan ba a ci, sai dai ya rube a zubar. Fashtar da zalika alaihim, abin ya musu tsanani, suka ce ana asara abinci ko ana almubazzaranci. Fa zakaru zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka je suka ba annabi labari, suka koka masa, ya Rasulallah, mun ji abin da Allah ya ce kar ku kusanci dukiyar maraya, mun nisaci dukiyar maraya. Allah ya ce duk mai cin dukiyar maraya wuta yake ci a cikinsa, mun nisaci dukiyar maraya don kada mu ci wuta. Ana ganewa? Don kada mu ci wuta. Amma yanzu ga halin da ake ciki, abincin maraya yana ragewa har ya lalace. Ya Rasulallah, menene abin yi? To daga nan Allah sai ya ji kukansu, sai ya saukar da wannan aya, wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayar ka game da hukuncin marayu, ya ake kula da dukiyar maraya. Sai Allah ya ce kul, ka faɗa masu ya annabi Muhammad, islahul lahum khairun, yi wa marayu gyara, kula da dukiyarsu shine alheri. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, idan kuka yi mukhalata da su, kuka yi cuɗanya da su, ai yan uwanku ne. Ko dan dan uwanka ba dan uwanka ba ne? Dan uwanka ne, ɗanka ne na jini, dan wanka ɗanka ne, ɗan ƙaninka ɗanka ne. Jama'a muna ganewa? Shi yasa Allah ya ce fa ikhwanukum, ƴan uwanku ne na jini. Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Allah ya san mai gyara, Allah ya san mai ɓanna. Wanda ya je kusa da dukiyar maraya da niyyar gyara, Allah ya sani. Wanda ya je da niyyar barna, Allah ya sani. Walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya so sai ya takura muku, sai ya sa muku tsanani, amma ba haka Allah yake nufi ba. Tsananin da kuka tsananta wa kanku ba haka Allah yake nufi ba. Domin Allah ya san niyyarka lokacin da ka zo kusa da dukiyar maraya. Idan ka zo ka taimake shi ne ka haɓaka dukiyar, ko da dukiyar ta lalace ba ka da laifi a wurin Allah. Saboda innamal a'malu bin niyyati, da niyyarka Allah zai maka hukunci. Idan ko dama ka zo ka cinye ne, to Allah ya sani. To da suka ji wannan aya ta sauko, sai suka ji cewa Allah ya kawo me? Allah ya kawo sauƙin hukunci. Fa khalatu ta'amahum bi ta'amihi wa sharabahum bi sharabihi. Daga nan duk wanda yake maraya sai ya koma ya haɗa abincin shi da marayan. Misali, a gidanka ana cin mudu ɗaya, shi kuma wannan maraya zai iya cinye gwangwani biyu. Sai ka auno mudu ɗaya a naka, ka auno gwangwani biyu cikin na maraya, sai a haɗa a dafa. Ana ganewa? Ba a ce wai dole in kana riƙe da maraya sai ka ciyar da shi ba, a'a, akwai maraya mai kuɗi. Ana ganewa ai? Maraya mai kuɗi. To kaji wani aikin rabon gado da na yi, yarinya mace, kowace mace ɗaya, mace ɗaya naira 600,000. Aka ga wannan akwai kuɗi. Eh? Kai, miliyan 600. Yawwa, miliyan 600. Mace guda. Ina gaya maka wannan. Mace guda miliyan 600. Domin wanda ma kaddara ta shigo da shi cikin gadon shi ne yake samun 250,000, 300, yake kumfan miliyan 250, miliyan 300 yana kumfan baki. Ana ganewa? Mace fa, ka ko ga idan mace ta sami miliyan 600, to namiji ya me? Ya ninka ta. Yawwa, miliyan 600.
Wanda yake da miliyan 600 ka tsaya ciyar da shi, ai ka ɗora kanka ji daɗi. In ce ci ko ba haka ba? Sai dai ka sa ido kar a riƙa banda kuɗin kar su ƙare kafin ya girma. Wannan yana daga cikin wajibinka, amma wannan bai cikin wanda zaka ciyar da shi, inda wannan ai mai kuɗi ne, ko ba haka ba? Miliyan 600 ai akwai an samu na cefa ne a dai rayuwar nan. To wannan mace kenan da wannan mace, ana ganewa? Na ba mu misali dan a san akwai maraya mai arziki, akwai maraya mai arziki. Eh, Allah ya gyara zukatanmu. So daga nan suka hada abinci, aka ci gaba da cin abinci tare, wanda wannan hadisi yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2871. Faɗin Allah ta'ala da ya ce islahul lahum khair, ay ala hida, a ainihin sa idanu ana taimaka musu, ana kula da abincin. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, idan kuka haɗe da su dai ku sani yan uwanku ne. Ai wa in khalattum ta'amakum bi ta'amihim, idan kuka haɗa abincin ku wuri guda ku sani yan uwan juna ne. Wa sharabakum bi sharabihim fala ba'sa alaikum, babu laifi akan ku, li'annahum ikhwanukum fi dini, domin yan uwanku ne a musulunci. Su suwa marayu ne. ولهذا قال تعالى, dan haka Allah ya ce wallahu ya'lamul mufsida min al muslih, Allah ya san mai gyara, Allah ya san mai banna. Ai ya'lamu man qasduhu wa niyyatuhu al-ifsada aw al-islaha, Allah ya san wanda ya zo da niyyar gyara da wanda ya zo da niyyar banna. Allah ya san kowa kar. Ana ganewa jama'a? Wallahi mutum ya kiyaye dukiyar maraya, mutum ya kiyaye dukiyar maraya. Wani fa za a ce mishi mota aka baka ka je kai kabu kabu, motar nan ta marayu ce aka sai musu, aka baka kai kabu kabu don marayun su riƙa samun abinci ana biya musu makaranta. Sai ka gan shi ya kasa da kai kamar mumini. Idan aka ɗau mota aka bashi, malam zai manta cewa motar marayu ce. Eh, shi yasa za ka ga wani a rayuwar shi Allah na ta jarabtarsa da bala'i, ka rasa dalili. Irin wannan ne. Akwai abin da za ka taɓo ba ka ƙara kwana lafiya. Idan ka taɓo shi ba ka ƙara kwana lafiya. Allah ya gyara zukatanmu. Allah ta'ala ya ce walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya so da ya tsananta muku. Inna Allah azizun Hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. Ai walau sha la zayyaka alaikum wa ahrajakum, da Allah ya so da ya matsa ku ya wahalar da ku. Walakinahu wasa alaikum, Allah ya sauƙaƙa muku ya yalwata muku. Wa khaffafa ankum, Allah ta'ala ya ainihin sauƙaƙa muku al'amura. Wa abaha lakum mukhalatatuhum billati hiya ahsan, Allah ya halatta muku wato mukhalata, cuɗanya da marayu ta hanya mai kyau, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Kar ka je kusa da dukiyar maraya sai ta hanyar da ta dace. Wace hanya ce da ta dace? Ka je ne don ka haɓaka dukiyar, ka je ne don ka tare ka hana shi kashewa don kada ya sha wuya gobe. Ana ganewa? Eh, akwai wanda za ka gani tun ana rabon gado ka san mahaukaci ne. Wallahi jama'a, kuma wasu abubuwan sai dai Allah ya jarabci wasu iyayen ne. Mutum ya zama ɗan ƙwaya, ana rabon gado yana zagin mutane. Ana ganewa? Ana raba gado yana zagin mutane. To malamai ku kiyaye ni, idan kuka yi abin da bai mun ba fa zan yadda ba. Eh, haka zaka zana zuru zuru, kaga wannan an samu matsala, ba tarbiya. Ka yi haƙuri a raba a baka naka, ce a ni a bani abin da ya samu fara kashewa, daga baya a cika mun saura. Kaga irin wannan ne shari'a ta ce a karɓe kuɗin nasu a aji. Idan ya tashi yana buƙata ce me zaka saya, ya ce lemo, a siyo lemun a bashi. Idan ya ce zai sai riga, ce wace iri kake so, in ta yi tsada da yawa ce a'a ba za ka sa wannan ba, ga wanda za a sai ma, saboda baka da hankali. Kuna ganewa? Nassin Qur'ani Allah ta'ala ya ce kar a basu sai sun yi hankali. Eh, wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Eh. To ka ji doka Allah akan wanda baya da, wato wanda yake wawa. Wawa, Allah ta'ala ce wala tu'tu sufaha, kar ku ba wawaye. Haka Allah ya kira su wawaye.
Me Allah ya kira su? Wawaye. Wawa shine wanda bai san ciwon kansa ba. Eh? Bai san ya aje taro sisi dan gobe ba. Bai san nawa ya kamata ya kashe ba, nawa ya kamata ya aje ba, ya zai juya ya samu bai sani ba. Idan Allah ya sa kai ne wan mahaifinsa ko kanin mahaifinsa, sai ku hada da hukuma, sai ka aje dukiya a wurinka. Allah ya ce kar ku ba wawaye dukiyarsu, allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, wanda Allah ya sa ku amana a hannunku. Ana ganewa? Eh, wanda Allah ya sa ku ne amana a hannunku. Sai Allah ya ce warzuquhum fiha, idan za su ci abinci za ku iya ba su a ciki. Waksuhum, in yana son a mai riga a yi mashi. Yanzu malam mutum je ce yana so saka shadda yadi 100,000, a ce kai yadi 100,000, kai ba ka lura ne da yadda duniya take da yadda zamani yake, yadin 5,000 bai sheka ba zuwa 10,000. Ka lura da duniya, ana biya maka makaranta, ana kaza. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Ba sai an zage shi ba tunda wawa ne, kar a zage shi, a gaya mai magana mai daɗi, amma ba za a bashi ba. Yanzu idan ka ɗauka ka bashi ya ɓannatar, ka saba wa Allah. Domin Allah ya ce kar ku ba wawaye dukiyar da Allah ya ba ku amana. Ana ganewa? Akwai waɗanda suka gaji dukiya, idan ba dan waɗanda suka riƙe masu dukiyar ba da sun ƙare cikin talauci. Ai an gane? Wasu Allah ya haɗa su da masu amana, sun tattara dukiyar sun aje. Eh, Allah ya gyara zukatanmu. So don haka bal kada jawwaza al-akala minhu lil faqir bil ma'ruf. Halal ne idan kana tarbiyyar maraya zaka iya ci daga cikin dukiyarsa, amma da kyautatawa. A dafa abinci a ci tare a kuɗinsa, duka abincin nashi ne, ba laifi, domin kai ke kula da shi. Ya halatta ka ci, amma fa ba ka ba 'ya'yanka ba, kar kuma ka ci ka ba 'ya'yanka sai kuɗin su gari. Kuna ganewa? Kai dai da kake kula da shi zaka iya ci da kyautatawa. Eh, in ma bi sharɗi zamani, idan ka ci ka sa a zuciyarka zaka biya nan gaba, in na samu kuɗi zan biya, na auni mudu 2 cikin na maraya, in na samu zan biya. Damanil badali kenan, liman aisara, ga wanda ya samu iko. Au majjanan, ko ka ci kyauta, kama sayati bayanu, kamar yadda bayanin zai zo mana cikin suratul nisa. Ai yanzu mun gane abin da aka faɗi, wannan shimfiɗa ce ake mana. Jama'a, duk wani maraya yana da haƙoƙa guda 7. Haƙƙi guda nawa? Guda 7. Haƙƙi na farko, haƙƙul ikram, dole ne ka mutunta maraya. Allah ta'ala ce kalla balla
كلا بل
kalla balla tukrimuna
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
To haƙƙi na ɗaya ya fita. Allah ta'ala ya ce la tukrimuna yatim, ku ɗin nan ba kwa mutunta maraya. Yabo ne wannan ko zargi? Zargi ne ko? Idan ina so in fita daga wannan zargi sai in koma mutuntawa maraya. Allah ya ce la tukrimuna yatim, ba kwa mutunta maraya. Allah yana zargin wanda ba sa mutunta maraya. Ka yi ƙoƙari ka fitar da kanka daga cikin wannan zargi, ka ci gaba da mutunta maraya daga yau. Haƙƙin maraya na biyu, haƙƙul it'am, haƙƙin maraya ne a ciyar da shi. Domin Allah ta'ala ya yabi wasu mutanen kirki, ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Haƙƙi na biyu ya fita. Allah ta'ala yake cewa suna ciyar da abinci, wasu mutanen kirki ne suna taimakawa da abinci. Ala hubbihi, yana son abincin amma sai ya ɗauka ya bayar. Wa yake ba? Miskinan, ya ɗauka ya ba talaka buhun shinkafa, buhun gero, mudun masara, mudun gero. Wa yatiman, da maraya. Kaga haƙƙin maraya na ciyarwa ya mai ya fita. Wa asiran, da kuma wanda yake kamamme. Allah ta'ala ya ce au it'amun fi yawmin
أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة.
sai ya ce Allah Allah tabaraka wa ta'ala ya ce au it'amun fi yawmin dhi masgaba. Daga cikin ayyukan lada, it'amun, ciyarwa, fi yawmin dhi masgaba, a cikin yini mai tsananin wahala, yinin da ake fama da talauci, yinin da ake fama da yunwa, Kai sai ka ɗauko abinci kana ciyarwa, yana daga cikin aikin alheri. It'amun fi yawmin dhi masghaba. Wa za a ciyar? Yatiman za maqaraba, maraya dan uwanka. Ka ciyar da maraya dan wanka, maraya dan kananka, maraya dan baffanka, maraya da yake dan uwanka na jini. Haƙƙin maraya na biyu ya fita ko? Sai haƙƙin maraya na uku. Kafin mu je ga hadisin Abu Darda, wanda idan ka ji wannan hadisi insha Allah in kana zuwa wurin boka daga yau ka daina, domin ga magani. Ana ganewa? Madadin mutum ya je wajen boka, ga yadda za ka yi buƙatar ka ta biya gaba ɗaya buƙatar ka ta duniya. Hadisin Abu Darda'i, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake tambaya ce, a tuhibbu an yalina kalbuka? Kana so zuciyarka ta yi sanyi, wa tudrika hajataka, ka samu biyan buƙatar ka ta rayuwa. Yanzu in annabi ya tambaye ka wannan, me zaka ce? Eh, na'am. Ko shin kana so ka samu biyan buƙata, zuciyarka ta sanyi? Annabi ya ce ga hanyar da buƙatar ka za ta biya, ba ruwanka da wani, ba ruwanka da zuwa wurin wani. Idan kana so Allah ya taimake ka, irhamil yatim. Annabi ya ce ka tausaya wa maraya. Irhamil yatim, ka tausaya wa maraya. Wamsaha ra'asahu, idan ka ga maraya ka shafa kansa haka, ka shafi kansa, Allah sarki wannan dan wane kenan. Wamsaha ra'asahu, ka shafi kansa. Wa at'imhu min ta'amika, ka ciyar da shi cikin abincinka. Ka tabbata maraya na cin wani ɓangare na abincinka. To duk abin da ka tasa gaba da ka ce ya Allah ina kamun kafa da ɗaukar nauyin maraya, Allah ka biya mu buƙata. Malam, in kaga Allah bai biya ma buƙata ba, alheri ba ne. Kuna ganewa? Duk mutumin da ke ɗauke da maraya, na baka wannan tabbacin kuma ya zo daga Annabi Muhammad. In dai kana ɗauke da nauyin maraya ta hanyar bashi abinci ko ɗaukar nauyin karatunsa ko wata wahala kana mashi, duk da za ka yi addu'a ka ce ya Allah ina kamun kafa da wannan aiki da nake na ɗaukar nauyin maraya, ya Allah ka biya mani buƙata. Ka koma gefe ka zauna. Idan ka ga baka samu biyan buƙata ba, ɗayan biyu, ko ba alheri ba ne, ko wannan magana ta annabi baka yarda da ita ba. Ana ganewa ai? Amma wallahi in ka yarda sai ka samu biyan buƙata. Irhamil yatim, annabi ya ce ka tausaya wa maraya. Wa at'imhu min ta'amika, ka ciyar da shi cikin abincinka. Yalin kalbuka, zuciyarka za ta yi sanyi. Wa tudrika hajataka, za ka samu biyan buƙata. Hadisin yana cikin Sahihul Jami', hadisi na 80, yana cikin Sahihul Targhib wa Tarhib, hadisi na 2544. Jama'a, ɗaukan nauyin marayu yana cikin abin da zai rage mana masifar da muke ciki a Najeriya. Eh? Daga cikin abin da za mu yi wa Allah ya ɗora mu cikin masifa, hada tozarta maraya. A ƙyala maraya yana yawon bola, a ƙyala maraya ba karatun boko, a ƙyala maraya ba karatun addini, a ƙyala maraya ba sana'a. Idan Allah ya ga haka, sai Allah ta'ala ya fushi da mu. Malam, sai ka ga masifa tana faɗo mana, wata na bin wata, wata na bin wata. Ya muke ciki a Najeriya? Eh? Mu tambayi kanmu a nan da muke zaune, wane ne yake da maraya a gidansa? Ba sai ka ɗaga hannu ba. Wanda ba ya da shi, ba sai ka ɗaga hannu ba. Ka je ka nemi maraya ɗaya yanzu ka kai shi gidanka, kuma ka kai shi domin Allah, kuma ka ɗauki nauyinsa domin Allah. Idan ba za ka iya kai shi gidanka ba, ka samu wata islamiyya, ka samu wata islamiyya ko wata makarantar boko. Maraya guda ɗaya nawa ne kuɗin shi a shekara ko a wata kaza? Sai ka ce duk wata a gaya maka za ka biya kuɗin makarantarsa, ka ɗauki nauyin maraya. Ana ganewa jama'a? Ka ɗauki nauyin maraya. Idan ka yi haka, ka yi aiki guda biyu. Bayan ka ɗauki nauyin maraya, sannan ka sanya jarinka cikin sadakatin jariya, sadaka da ba ta yankewa. Idan wannan yaron ya iya karanta Ƙur'ani, duk inda ya karanta za ka samu lada, in ya karantar za ka samu lada, in ya aiki da shi za ka samu lada, in ya yi sallah za ka samu lada. Jama'a, akwai asara cikin wannan? Ashe kenan jama'a, kowa ya je ya lalibi kansa, idan baya yi ya ci gaba da yi.
Jama'a ana ganewa? Akwai wani ɗan uwa a masallacin nan, ina hango shi, ba sai na nuna shi ba saboda ikhlasinsa, amma ina hango shi. Shekara da shekaru yana ɗaukar nauyin marayu, marayu kuma ɗaukar nauyi mai kyau. Kuɗinsu na boko shekara guda shi zai biya, na islamiyya shekara guda shi zai biya, uniform ɗinsu, jakan makaranta da duk abin da ɗan makaranta ke buƙata. Ana ganewa jama'a? Wannan da kuka gani taimakon Allah ne. Kada wani ya kama waiwaye waiwaye cewa ne ina hango shi. Abin da muke fata kafin nan da shekara guda rana irin wannan mu dawo wannan karatun a ce kowa yana da marayu ba maraya ba ƙarƙashinsa. Ana ganewa? Haka ya kamata. Yanzu haka islamiyyar mu dai haka muke. Duk yaron da Allah ya wa mahaifinsa rasuwa za a kawo mana shi, baya biya. In an sami mai ɗaukar nauyi fa nema, in ba a samu ba mu mun ɗauka. Haka nan boko, ba za mu ƙyale ɗan musulmi ta gararan ba a titi bai karatu ba, alhali muna da yadda za mu yi da shi. Ya kamata kowane masallaci yana da wannan tsari. Kowane masallaci kamar irin wannan santa, to ya kamata a ce akwai irin wannan tsarin, yana da kyau. Duk da dai nan wurin kowane maraya za ka samu yana da gata, amma yana da kyau ɗin idan masallaci ya ƙara kawo masa tallafi, don babu wanda ya ƙi tallafi. Kowace santa ta al'ummar musulmi, duk masallacin musulmi. To kaji, yanzu haka jikina nan kuɗin marayu ne gashi, an yi rabo ga abin da ya rage na aljihuna, saura ba su zo sun karɓa ba. A masallacin mu aka tara 60,000 ba ɗaya ne ko malam? 60,000 ba ɗaya ko dai ba 500. Ai an yi ƙoƙari. Kowane maraya aka ba shi 2,500 biyar. 2,000, naira 2,500. Mai maraya huɗu 10,000. Wannan abin da kake gani ba ƙaramin abu ba ne. Mutanen masallaci suka tara, ba wani ba ne na tara fa. Yau dan kar ku ce ni ne, mutanen masallaci ne. Ina ba mu misali. Mutanen masallaci, mu fa can unguwar talakawa ce. Ana ganewa ai. Naira 60,000 ai ba ƙaramin ƙoƙari ba ne, an yi ƙoƙari. To irin wannan, dalilin wannan sai Allah ya kaɗe mana fitina. Dalilin wannan sai Allah ya kare mu daga sharri. Dalilin wannan sai Allah ya biya mana buƙata. Za mu iya yin shi ala mustawal jama'a. Ana ganewa ko? Collectively mu yi shi gaba ɗaya. Muna iya yin sa individually kuke cewa ko? Ala mustawal afrad, ɗaya ku. Amma ina ba mu shawara, kada wanda ya bari a koma lahira bai da maraya a hannunsa. Kada kai wa kanka irin wannan yanayin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar tashin alkiyama za a ga wani mutum kusa da ni, ina tafiya da shi kusa da kusa, kafaɗa da kafaɗa. Ya ce ni da mai ɗaukar nauyin maraya haka muke. Haka. Yanzu kai kana da wata sallah da za ka yi ko azumi ka kai kusa da annabi haka? Ga annabi ga ka, zai yiwu? Kai ka iya sallah ne ma tukuna? Ka iya azumi? Me muka iya na addini da za mu je kusa da annabi? Ai idan aka ce annabi dole mu kauce gefe, dan ba mu da wannan darajar. Amma dalilin ɗaukar nauyin maraya sai annabi ya jawo ka ya zama ga ka ga annabi ranar tashin alkiyama a cikin aljanna, a cikin aljanna. Allah ka ba mu ikon nauyin, wato ɗaukar nauyin maraya. Allah ka ba mu iko. Wannan wato magana da annabi ya faɗi, Allah ya sa ta gaskatu a kanmu, ya zama ga mu ga annabi, ya zama ga mu ga annabi. To kaji, haƙƙin maraya na uku shine haƙƙul iwa, haƙƙin ba da gidan zama. Allah ta'ala ya ce alam ya jirka.
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa mai gidanmu annabi Muhammad, Allah ya ce alam ya jirka yatiman, ashe kai ma ba maraya ba ne, Allah bai same ka maraya ba, fa'awa, Allah ya baka wurin zama, Allah ya baka mafaka. Yanzu da wa ake magana? Ana gaya wa annabi ne ya gaya mana. Shi yasa babu wanda ya fi annabi ɗaukan nauyin maraya, saboda shi annabi menene shi? Maraya ne. Ashe Allah ba ya same ka ba ka da wurin zama ba, maraya ne kai, Allah ya rungume ka? Ba haka Allah ya maka ba, haka Allah ya maka. To kai ma kai wa maraya wurin zama. Muna ganewa? Yanzu a wannan garin Abuja kaka ba mu da wani orphanage. Kwanan baya wani yana gaya cewa an samu wasu 'yan Turkiya sun zo sun yi orphanage. Wasu mata sun zo sun same ni a Islamiyya daga nan cikin gari.
Da taimakon taliya kwali 2 da sabulun wanki da sauran. Suka ce an ce musu akwai gidan marayu a nan. Na ce a'a, ba mu da gidan marayu, ba mu kai wannan ƙarfin ba, ba mu da kuɗin da za mu sayi gida mu aje marayu, ba mu da wannan arzikin, ba mu kai ba, ba mu da wannan halin. Amma muna da marayu. Ana ganewa? Idan za ka kewaye Abujan nan za ka samu orphanage orphanage na arna da yawa, amma mu ba mu da shi, ba mu da shi, amma arna suna da shi. Shi yasa idan gwamnati ta ware taimakon marayu, ita gwamnati tsari take bi, sai ta ɗauka na. Wa alaikum salam. Kabusa an samu an gina. To alhamdulillah. To alhamdulillah, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa. Akwai wanda na je an ce in Turkiya sun yi. Wallahi bai kamata a ce unguwan nan babu gidan marayu ba, kowace unguwa. Ana ganewa jama'a? Bai kamata ba. Amma a wayi gari gidan marayu ya gagare mu. Mun daɗe muna kuka a garin nan. Haka asibitin kaje, kafin mu je so ɗaya sun je so 50. Ya kamata mu gyara irin wannan gyaran, shi muke nema, a ce an samu an gina gidajen marayu, kuma a ɗauki nauyin marayun saboda Allah. A ce ga makarantarsu ga gidansu a wuri ɗaya inda za su ci su sha. Allah ka ba mu iko. Eh, Allah ta'ala ya sa mu ne za mu gina gidan marayu. Eh, an samu hadisi daga Malik ibn al-Haris, Allah ya kara masa yadda, ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce man damma yatiman baina abawaini musulmaini, wanda ya ɗauko maraya tsakanin iyaye biyu musulmai, ya ɗauko shi ila ta'amihi, ka zo ka kawo shi gidanka yana cin abincinka, wa sharabihi, yana shan abin shanka, hatta yastaganiya anhu, har radda ya wadata ya ce baba daga yau da na gode, ina iya ciyar da kaina, wajabat lahul janna, aljanna ta tabbata gare shi. Na kuna gane karatu? Mutum ne ya ɗauko maraya, kai da matarka musulmai ne, an gane? Sai ka ɗauko maraya ka aje a gidanka, a nan zai ci abinci, a nan zai sha abin sha, a nan zai yi wanka, komi ne yake yi. Har da ya girma ya ce baba dai yau ya zo durƙusa gaban ka ya ce baba abin da kai mun a rayuwa na gode, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, yanzu haka na samu aiki wuri kaza, ina iya ɗaukar nauyin kaina, na gode, na gode, na gode. Ko a waye gari baba eh na fara kasuwanci, yanzu kasuwancin yana iya ɗaukar nauyi na, don haka na gode, na gode, na gode. Ana ganewa ko? Wannan godiya tashi karamar godiya ce, babbar godiya ita ce ta Allah, ya ce wajabat lahul janna. Annabi ya ce aljanna ta tabbata ga wanda ya wannan aikin. Kuma a nan duniya ma kana iya amfana da yaron, ya girma ya taimaka maka. Nawa aka yi? Akwai wani yaro da aka tsinta a wata jiha daga cikin jihohin arewa, tsintar yaron aka yi. Wannan magana ta kai shekara 48. Tsintar yaron aka yi. To kowa yana gudun shi, aka kawo karatun Bahaushe, wanda wannan karatu bai da kyau. Wai tsintattan mage ba ta mage, haka ake ce ma yaron, tsintattan mage ba ta mage. Sai shi wani bawan Allah bai yi aure ba, amma ana gab da ɗaura mai aure sai ya ɗauki yaron. Yana yin aure sai ya zo da yaron gidansa, sai ɗan ya zama ɗan shi, ba a san iyayen shi ba har yau, ba a san daga inda yaron yake ba. Wannan yaron sai da wannan bawan Allah yake gab da rasuwa aka san ba ɗansa ba ne. ‘Ya'yansa sun ɗauka, don yaya suke cewa sun ɗauka ɗan uwansu ne, wansu ne. Wannan bawan Allah yanzu yaron ya zama mai arziki, yana da mata uku, yana da ‘ya'ya sun kai 30. Duk wata matsala ta gidan in ta taso, kaso 90 shi yake maganinta. Wannan tsintaccen yaron, tsintaccen yaro, kaga tsintaccen mage ta yi mage, ko ba haka ba? Shari'a muke kallo, ba magana wani mutum ba. Yanzu da an san yaron nan haka zai zama, dawar wasan shi za a yi, ko ba haka ba? Allah ya masa arziki, sai ya aika tireloli kaza kudu na abinci a turo mar kuɗi, ya tura na shanu a turo mai kuɗi. Yaran gidan idan suna buƙatar kuɗin makaranta, suna jami'a ko suna sakandare, sai su ce yaya ban da, sai ya ɗauka ya ba da. Baya da wani uba a duniya sai wannan uba da ya ɗau nauyinsa. Malam, babu wanda zai yi aikin alheri kuma ya taɓe. A nan ne Bahaushe ya karatu mai kyau, ya ce alheri menene? Danƙo ne.
Baya faɗuwa ƙasa a banza. Kuna ganewa? Wannan karatun da Bahaushe muna tare, na ɗazu ne ba mu tare. Eh, amma wannan muna tare. Allah ya gyara zukatanmu. Wannan shine haƙƙi na huɗu na maraya, wato na uku. Haƙƙi na huɗu na maraya shine haƙƙul ihsan. Kowane maraya yana da haƙƙi a kanmu mu kyautata masa. Allah ta'ala yake cewa yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqtum min shay'in.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من شيء فللوالدين والأقربين فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Eh. Eh. Sai ce Ayar da ka karanta ɗazu kuma wala taqrabu malal yatimi illa billati.
تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Eh, jazakallahu khairan. Saƙon da muke nema ya fito. Allah ta'ala yake cewa suna tambayan ka abin da ya dace su ciyar. Ka gaya musu duk abin da za ku ciyar na alkhairi, ku fara da iyaye da yan uwa. Na uku sai ya ce wal yatama, sai ka ɗebi rabon marayu ka ba su. Kar ka yadda a ce ba maraya bai da rabo cikin dukiyarka, kada ka yadda. Maraya shine na uku. Daga taimakon iyayenka da yan uwanka sai marayu. Iyayenka, yan uwanka, sai wa na uku? Marayu. Haka Allah ya jero su. Marayu. Kawai ka je ka rubuta a wajen aikinka irin wancan gidan da ɗan uwa ya kawo, gidan marayu, a baka account duk wata naira 200, 500, 1000 riƙa tafiya can duk wata, kada ma ya zo wajenka. Malam, ranar tashin alkiyama ba za ka san kai babba ba ne sai ka ganka kusa da Annabi Muhammad, sai ka gwammace ina ma da na yi abin da ya fi haka. Allah ta'ala yake cewa kar ku je kusa da dukiyar maraya illa billati hiya ahsan. Wannan shine haƙƙin maraya na huɗu. Haƙƙi na biyar, haƙƙul hifzi, haƙƙin kariya. Kowane maraya yana da haƙƙi akan mu mu kare shi kamar yadda muke kare 'ya'yanmu, domin Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Ita ce ayar da muke kanta ko? To wannan aya kaga ta yi magana kan yadda ake kare maraya kenan, yadda ake ba maraya kariya, a kare shi, a kare mutuncinsa, a kare darajarsa, a kare dukiyarsa. Wannan mun riga mun ji. Sai haƙƙin maraya na shida, haƙƙul qisti, haƙƙin adalci. Kowane maraya yana da haƙƙi a yi masa adalci. Kar ka ɗauko maraya ka kawo gidanka ka riƙa tozarta shi. Allah ta'ala yake cewa in khiftum Allah tuqsitu fil yatama.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Sai ya ce
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Zalika.
ذلك أدنى ألا تعولوا.
Daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi, idan kana da yarinya budurwa a gidanka mareniya ta isa aure, mareniyarka ce, za ka iya ka auri abunka. Bari in ƙara maimaitawa. Kai ne ka ɗauko mareniya ka kawo ta gidanka, ta girma a hannunka, ko da tana ce maka baba, kai ba baban ba ne, kana iya aurenta, domin Alƙur'ani bai haramta ba, sunna ba ta haramta ba. Amma ana so in za ka aure ta ka yi adalci. Yarinyar nan ta yi karatun boko, ta yi na addini, ta zama 'yar gayu, ta zama mai ilimi, ta waye. To a bada irin sadakin da ya dace da wayayya, kar a bata sadakin ba ƙauya. Tunda kai za ka aura ka ce tuwo na mai na, sai kai cuwa-cuwa. A'a, a fiddo kuɗi sosai, a zuba kuɗi. Shine kawai hanin da Allah ya yi. Kar ka cuce ta wajen sadaki. Ana ganewa? Ka bata sadakin da ake ba mai irin darajarta. Sai Allah ya ce wa in khiftum Allah tuqsitu fil yatama.
Idan kuna jin tsoron in ka zo auren marainiyarka za ka aure ta ba za ka yi mata adalci ba saboda taka ce ko? Sai Allah ta'ala ya ce to ka bar wannan ka aure ta. Fankihu ma qabalakum, sai ka je ka auri wasu matan da ba ita ba, ka auri biyu ko uku ko huɗu, in ba ka iya ɗaya ka yi baya. Eh, duk wanda ka ga yawo ribas ya koma gidan ɗaya, to waccan magana ta koro shi. Eh, yawa, da fatan dai wannan duka nawa bai shafi wasu mutane ba. Eh, haba jama'a, har yanzu akwai sauran masu mata dai ɗaya. Allah ya ba da iko a kara, amma kar ku kai karatun nan mata su ji. Iyaku ne wannan addu'a, Allah ya ba ku iko ku kara. Eh, so don haka jama'a, marainiyarka kai mata adalci. Idan za ka aura ka aura, wato idan ba Allah ya haramta abu ba, ba haram ba ne. Duk da Bahaushe na da wani karatu sai ana barin halal don kunya, haka Bahaushe ya faɗi. Kiri-kiri abu halal ne sai a ce kai amma ai abin da kunya. Don haka mutum za ga abokinsa ya rasu ya ƙi auren matar abokin, wai ana barin halal don kunya. A'a, Malam Sayyidina Aliyu ya auri mata Abubakar. Eh, suna auren matan juna, haka suke yi. Mutunta ka shine mutum ya auri matar kaɗin da ya ƙyale ta tana yawo a titi. Ana ganewa ai? Yawa, mutum wansa ya rasu sai ya kasa auren matar wan, wai yana jin kunya, ana barin halal don kunya. Wannan kuma karatun daga ina? Eh? Daga ina? Karatun da bai da asali. Idan abu halal ne halal ne, in haram ne haram ne. Alhalalu ma ahallallah wal haramu ma harrama Allah. Yana daga cikin inda Allah yake kishi a samu wani yana haramta abin da Allah ya halatta. Allah yana kishin wannan. Yanzu kai ma ka naɗa kanka mukamin Allah kenan, to ba ta sabuwa. Idan kana da mareniya kana so ka aure abinka, ka aure abinka. Eh, to kaji, ka aure abinka, a zo a shaida to fa yanzu wannan na sa ta a ciki, da yarinyar gidana ce amma yanzu na sa ta a ciki. Eh, ai an gane. Yawa, a kira malamai a zo masallaci, yanzu sa zama matar gida. A'a, za a bata uwar gida rai. Ai abin Allah ya ce a yi a yi shi. To kaji, ba Allah ya ce a yi ba, ai ba a ja da hukuncin Allah. To kaji karatu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yastaftunaka fin nisa'i.
ويستفتونك في النساء.
Sai gaba ya ce
قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي تؤتونهن ما كتب لهن.
eh Allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna. Allati la tu'tunahunna.
اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون.
Jazakallahu khairan. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa suna tambayan ka game da mata. Kul ka ce qulillahu yuftikum fihinna. Allah ke muku bayani dangane da haƙƙin mata. Eh, wa ma yutla alaikum, da abin da ake karanta muku na alqur'ani. Fi yataman nisa'i, dangane da fil kitabi, cikin littafi, fi yataman nisa, dangane da marayu mata, ku yi musu me? Ku yi musu adalci. Allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna, wanda ba ku ba su haƙƙin da Allah ya wajabta ku ba su. Wa targabuna an tankihuhunna, gashi kuna kwaɗayin ku aure su, amma ba ku iya ba su kuɗi, ba ku iya fidda na aljihu. Ana ganewa? Abinda Allah bai yarda da shi ba, ku mai da hankalinku kan abin da Allah bai yarda da shi ba, shine auren ta arha. Ko ma a ƙi bata komi ka ce tuwo na mai na kawai bari in ɗauke kayana. A'a, allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna, waɗanda ba ku ba su abin da Allah ya wajabta a ba su na haƙƙi. Wa targabuna an tankihuhunna, kuma kuna kwaɗayin ku aure su. To wannan kenan. Sai haƙƙin marayu na bakwai shine haƙƙun fil fai'i. Duk maraya yana da haƙƙi a cikin fai'u. Fai'u shine dukiyar da aka samu ta gani mai yaƙi. Idan an kasa kaso huɗu, kaso ɗaya gidan manzo sallallahu alaihi wasallama ko Da abin da ya shafi ɗaukar nauyi, saura kuma a raba mayaka. Allah ta'ala ce ma afa Allahu ala rasulihi min ahlil qura falillahi walir rasuli
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول.
walidhi qurba.
من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa abin da Allah ya kwararo wa annabinsa na fai'u, to wannan falillahi walin rasuli, na Allah ne, na manzan Allah ne, walidhil qurba, da waɗanda suke dangin na kusa, dangin manzan Allah, wal yatama, sai marayu, su ma suna da haƙƙi a ciki. Maganganu akan marayu jama'a suna da yawa, kuma akwai buƙatar musulmi su san yanayin da ya kamata su mu'amalanci maraya, domin idan muka riƙe al'amarin maraya, ina ba mu tabbas, ba ni da ko shakka ko gezau, wallahi za mu samu sauƙi daga wurin Allah. Halin da muke ciki a Najeriya, babu wanda zai iya kawo mana mafita sai dai Allah. Babu shi, ko ɗan siyasa ko soja ko wani ɗan sanda ko a'a, ba wanda zai iya sai Allah. Allah kadai, idan shi kadai ne in muka yi masa biyayya zai tausaya mana. Muna roƙon Allah ya tausaya mana. Wayannan marayu da suke tare da mu, Allah ka ba mu ikon ɗaukar nauyinsu da kulawa da su. Insha Allah nan za mu tsaya. Idan Allah ya kai mu gobe, har yanzu muna magana kan marayu, za mu ɗora kan abin da ya shafi marayu zuwa inda Allah ta'ala ya kaddara za mu tsaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.